Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 25, wanda marubuciya Saida Musa Dauda ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɗaya daga cikin likitocin ne ƙarfin hali ya ce, "We are sorry sir, aikin ya zo mana da tangarɗa, mun yi ƙoƙarin shawo kan matsalar, abin ya ci tura. Yanzu haka aikin da muka yi ba mu da tabbacin samun nasarar shi. Ta yiwu a yi nasara ko kuma akasin haka. Domin abin da bincike ya famu da farko shine muka tarar da za mu yi ba shi ne muka tarar da za mu yi mata aikin ba." Gumi ne ya fara sassakowa da mom kam ta tsaya a waje ɗaya kamar mutum mutumi, ta kasa kwakwaran motsi. Da kyar da ya ta maza fuskar shi ya bayyana alamar damuwa ya ce, "Me mafita yanzu, likita?" "Gaskiya ba zan iya ce maka ga mafita ba, amma kamar yadda na faɗa ya shi ne aikinmu zai iya yiwuwa zai kuma iya yin yiwuwa sai da ƙaddarar Allah ta tsara." Duk maganar da suke faɗa da kalmar Turanci suke yin ta har suka gama. Daga nan mutumin ya directing ɗinsu zuwa ɗakin da aka kwantar da Aisha. A yanda likitoci suka bar ta haka suka iske ta ɗaure da bandeji a idanunta gaba ɗaya zuwa kanta. Zama suka yi a gefen sick bay ɗin gaba ɗaya suka zubo mata idanu tare da rafka uban tagumi suna kallon yadda numfashinta ke hawa da sauka. Tun bayan tafiyar su mom aikin Suhail kenan ya kwanta a gado ya yi ta game a system ɗin shi. Haka ne yake rage mishi kewan Aisha a zuciyan shi saboda gaba ɗaya jin shi yake wani iri. Ko musamman da baya jin muryarta ba. Duk da dai ba wani jin daɗin game ɗin yake ba, na rashin Aisha a kusa da shi shine abin da yake damun shi, amma kuma sai ka gan shi ya zauna ya nutsu kamar tunanin game ɗin yake, amma kuma zuciyar shi na ga bar shi. Muddin ka shigo gidan baka same shi da waya a kunne ba, za ka gan shi da system a gaba yana buga game cikin nishaɗi. Yau ma kamar kullum sanye yake da gajeren wando da kuma white vest a jikin shi, ya kwanta a kan gado ya yi rubda ciki yayin da ya sanya system a gaban shi yana ta aikin buga game. Ƙarar ringing na wayar shi ne ya jiyo, da sauri ya ɗauka idon shi daga kan system ɗin ya maida inda ya ji ringing ɗin wayar. Da sauri ya ɗauko wayar yana rawar jiki a zaton shi ko su da suka bugo mai. Har murna yake zai ji muryar bebin tashi, ganin sabuwar namba ne ya sa shi jan tsaki ya dire wayan gefe tare da ci gaba da abin da yake. Mai kiran kuwa sai ya daɗa bugowa ya ba tare da ya fasa wasan da yake ba, sai da aka jera mai miss call 15 yana kuma bugowa. Suhail ya dunguro wayan da kafa ya ja ta kusa tare da miƙa hannu ya ɗau wayan ya receiving call ɗin tare da manna wayan a kunnen shi. Lokaci guda ya haɗe ran shi kamar wanda ya bugo gaban shi ya ce, "Hello, waye a kan layi? Tun da zo ake ta kira na da lambar da ba a sani ba. Idan aka kira su ɗaya ko biyu ai ya kamata a dakata da kiran. Amma an ga mutum yana busy kawai a ci gaba da takura mai." Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya amsa da cewa, "Hi, na san baka gane wanda ya kira ba ko?" Ba tare da ya ƙare maganar ba Suhail saurin dakatar da shi ya ce, "Kaga, ka dakata, ba na son wani dogon bayani, menene ne ya faru?" Yana ƙoƙarin katse wayar mutumin ya ce, "Don Allah ka tsaya, dama maganar zoben da aka ce a yi maka oda ne shine na bugo na ce maka mun samu irin shi wanda ka ba da odar, idan ka samu lokaci ka taho shagonmu." Ya takaita maganar cike da rashin jin daɗin abin da Suhail ya yi mishi. Kunyar mutumin ne ya gama lulluɓe Suhail don sai yanzu ya gano cewa mutumin nan ne da suka yi exchanging contact, don shi ne kwanakin baya har ya bashi sample na zoben a dubo mishi. Wayan cewa yana so sakeya kamar yana gaban shi ya ce, "Na zaton masu ƙirƙirar nan ba ne su bugo min saboda kwanan nan na fama da su." Da yake mutumin ya ɗago shi kawai da sai kamar bai gano shi ba ya ce, "Oh, na zaci haka ni ma." A tare suka katse wayar. Suhail bai tsaya ɓata lokaci bai miƙe a gaggauce ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, yana gamawa ya fito ya shirya cikin sauri ya bar gidan.
Bai yi wata tafiya mai nisa ba sai gashi ya ƙaraso shagon mutumin. Mutumin ya ciro zoben a gidan nashi ya mika mashi. Amsa ya tare da mika mutumin payment card ɗin shi ya cire kuɗin zoben shi. Kana ya maida Suhail card ɗin nashi. Daga nan suka yi sallama da juna Suhail ya fice daga shagon. Ya shige mota cike da farin ciki zai samu sulhu tsakanin shi da ɗan uwan nashi. Ya kasa mantawa da wannan zoben nashi da ya rasa. Amma yanzu tunda an fara samun sauyi daga ɗan uwan nashi, yanzu ya samu mafita. Alhamdulillah, komai zai da daidai. Tunanin da yake yi ya yi daidai da lokacin da ya murɗa stiyarin motar shi zuwa cikin gidan. Fakin ya fito daga motar yana ƙoƙarin shigewa cikin gidan. Karab suka haɗe da Suhaib a hanya. Saurin ja da baya na ga Suhaib ya yi tare da ƙurama ɗan uwan nashi ido, yana mamakin abin da ya sanya shi farin ciki har yake tafiya baya iya kallon gaban shi. Ko Suhail yana ganin Suhaib da murna ya ciro kwalin zoben ya buɗe tare da ciro zoben yana nuno mishi, ya ce, "Surprise, na gano zobe na da ya ɓata gaba ɗaya fa, sai ka zub da makaman yaƙin naka, yanzu ka gan shi nan." Murmushin jin daɗi ya yi ya subace ma Suhaib, a take ya fara kallon zoben yana tuna abu. Yana tuna lokacin da suke yara da time ɗin da suke wa junansu alkawarin cewa duk halin da suke ciki ba za su taɓa rabuwa da zoben hannayensu ba. Tsantsar farin ciki Suhaib ya ce, "Na jima da yada makaman yaƙi na, kawai dai na son takura ka ne don ka faɗa min damuwarka, shi yasa na using opportunity nake yi ma haka, amma tun da yanzu ba za mu sake samun matsala ba tun da gashi ka samo shi." Yana gama faɗa ya zira ma Suhail zoben a yatsan shi. Kana suka lakaci hancin juna a tare suka saki murmushin farin ciki, lokaci guda suka yi wani irin tafawa suka murza hannayensu na juna. Haka dai shakuwa da ƙaunar juna ya fara ya ci gaba da shiga tsakanin Suhaib da Suhail. Dan ko Sadiq ma sai da ya yi mamakin ganin sun dawo normal kamar ba yadda suke a baya ba. Ɓangaren Zee kuwa sosai take cusa kanta ma Suhail saboda zuwa yanzu ta fara bambance tsakaninsu, saboda a duk inda Suhaib ya ganta ya yi ta tsokanar ta kenan. Suhail kuwa gimtse fuska yake yi kamar bai taɓa dariya ba har sai ta bar wajen. Hakan ya daɗa ɗaga mata hankali, ba ita kaɗai ba ma har da Ummi Sumayya da har ta fara nemo hanyoyin da za ta nemo domin ta haɗa soyayyarsu a zuciya ɗaya. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa wasu mom a garin Madina, kullum mom ce ke zama da ita tana kula da lalurarta. Dad kuwa kullum sai ya zo sau huɗu yana duba lafiyanta tare da yi mata sayayya kayan ciye-ciye da tanɗe mai tarin yawa. Suhail ma kusan kullum sai ya bugo waya ko bidiyo call an ba shi Aisha su yi magana, ya yi ta zubo mata shagwaɓa yana narke mata iya ran shi. Idan ya tashi abin shi ko kunyar su mamma baya ji, shi da ya a bashi sahibarsa kawai. Ɓangaren likitoci ma ba bar sa baya ba don suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ba da gudunmawa don tsayuwa suke tsakaninsu da Allah su ba ta kyakkyawan kulawa, sannan kuma suna lura da su duk wani canje-canje da kuma lafiyar mara lafiyar tasu. Aisha na cika wata ɗaya da yi mata aiki ya yi daidai da lokacin da aka ɗauka za a warware mata bandejin don a duba yanayin da ake ciki, an yi nasara ko kuma ba a yi ba. Likitoci na gani kusan mutum uku a kanta sun zagaye ta yayin da suka riƙe blade da sauran kayan aiki a hannayensu suna warwarewa a hankali cikin dabara, yayin da su mom suka zauna a gefe suna zuba masarautar Allah ido, lokaci guda suna karanta addu'o'in samun nasara a zuciyoyinsu. Bayan an gama ware bandejin ne Dr. Musa ya bata umarni da cewa ta buɗe idonta hankali. Ba tare da ta musa mishi ba ta fara yunƙurin buɗewa yayin da sauran likitocin suke mata magana suna cewa, "Ɗan buɗe a hankali kin ji, ci gaba da buɗewa ki daure." Haka dai suka yi ta faɗa mata, tana bin umarnin su tana buɗe idanuwanta a hankali a hankali tun tana ganin dishi-dishi har ta daina.
Ta fara ganin komai fes. Hamdala ta kama yi a zuciyarta saboda wani irin sanyin daɗi da ya ratsa zuciyarta. Ta kasa yarda wai yau ita ce take ganin komai da idanuwanta kamar kowa. A zuciyarta kuwa cewa take, "Wow, masha Allah, dama haka duniya take cike da haske." Ta yau sai idanuwansa suka iya tantance mata tsananin haske da duhu. Lallai haske ma rahama ne, ido kuwa bana fatan na kuma ganin, bana fatan idona ya kuma ƙullewa har abada, da kuma duhun kabari, Allah ya raba mu da shi da dukkan musulmai da suke cikin, amin. Ta amsa a kasan zuciyarta. Da yake fuskanta na fuskantar window set na ɗakinta ne, maimakon ta yi masa alamar da zai nuna tana gani da idanuwanta. Tana ɗora idanuwanta kan windon, ta zuba ma windon idon gyam ba tare da ta ɗauke ba daga waje. Tana iya hango yadda iska take ta kaɗawa da fulawoyin da suka zagaye tsakiyar asibitin suka daɗa ƙayata filin asibitin, yayin da kowa ya bi ta da ido cike da fargabar result ɗin da zai biyo baya, don sun karaya ainihin da ganin reaction ɗinta. Dad kam ya kasa tsaye ya kasa zaune, time to time yana share zufan da ya karyo mishi da hanki. Shi dan ya tsorata matuƙa shi ma. Mom kuwa wani irin ƙara ƙugu cikinta yake mata saboda tsabar tsorata da ta yi. A hankali ta zura kafanta ƙasa ta miƙe da kwancen da take a kan sick bay ɗin ba tare da ta bi ta kan mutanen da ke zagaye a cikin ɗakin ba. Ta fara zagayewa a hankali tana kallon sabuwar duniyar da kuwa mafarki bata taɓa zaton za ta tsinci kanta a ciki ba. Suna ganin haka suka ja dogon numfashi lokaci guda suka sauke a hankali a sakamakon samun relief da zuciyoyinsu yayi, saboda yanda suka tsinke da lamarin Aisha ba su taɓa tsammanin cewa idanuwanta za su warke ba su dinga gani kamar ba abin da ya faru. Yayin da Mom ta buɗe baki cikin mamaki tana kallon direction ɗin da Aisha take. Dad kuwa gaba ɗaya kansa ya ɗaure, ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai wajen da take kawai yake kallo. Alhamdulillah, alhamdulillah ya rabbus samawati shine addu'ar da suke ta yi a cikin zukatansu, yayin da fuskar Dad ya kasa ɓoye tsantsar farin cikin da yake ciki. A hankali take ƙara kafa take taka kafanta tana komawa da baya, ta soma ƙare ma ɗakin kallo, fuskar tana bayyana tsantsar farin ciki. Idanuwanta ne suka sauka kan wata farar mata ta kafe ta da ido tana fidda ƙwallon farin ciki. Can kuma murmushi ya cewa matar ta buɗe ma Aisha hannu. Cak ta ja ta tsaya na wasu 'yan mintuna tana kallon matar, can kuma ta buɗe baki, muryarta na rawa ta ce, "Mommy." Ai da sauri Aisha ta yi wajen matar ta faɗa jikinta tana sakin murmushi. Mom da ke daskara a waje ɗaya Aisha ta faɗa jikinta ta mai da hannunta gam ta rungume ta, a kunne ta yi mata raɗa ta ce, "Na yi farin ciki daughter. Yanzu ba wani tafiya da sanda, alhamdulillah, Allah mun gode maka." Kasa ɓoye farin cikin sa Dad ya yi, sai da ya bayyana shi a fili. Da sauri ya karɓe zancen ya ce, "Kwarai kuwa Maryam, Allah shi ne abin godiya, mun gode wa Allah." Sujjada ya kama yi ma Allah saboda nuna godiyan shi. Allah da ya ba ma daughter ɗin shi lafiya. Likitoci kuwa kowa ka kalla a wajen za ka ga ya kame cikin kayan likitocinsu yana murmusawa irin nasu na manyan ƙwararrun likitoci. Sun ɗau lokuta a haka, daga baya Aisha ta raba jikinta da na Mom, ta sa hannu a fuskar Mom tana share mata hawaye, lokaci guda tana cewa, "Mommy, babu sauran kuka, mu gode wa Allah, ‘yarki yanzu ta fita daga jerin nakasassu da ake zalunta, za ta koma rayuwa irin ta lafiyayyu kuma masu ‘yanci." Mommy ce ta ce, "'Yata ki ƙyale ni, ina wanda ba su yarda da ƙaddara ba, ba su yarda Allah shi ne mai ba wa nakasassu lafiya ba, sannan ya nakasa lafiyayye.
To ga ishara nan daga Allah ya nuna musu ita, duk mara imani dole ya ji tsoron Allah ya kama shi. Kwarai kuwa Maryam, sau da yawa za ki ga mutum da lafiyar shi da komai, rana ɗaya Allah ya jarabce shi da laluran nakasa. Da kamar turanci Dr. Musa ya ce, da a ce za ki leƙa asibitin nan ɓangaren masu hatsarin mota, wallahi sai kin ɗigar da hawaye don tausayi. Da yawa daga cikin su an yanke musu kafafuwansu, wasu hannayensu, akwai wasu daga cikinsu ma za ki ga sun rasa hannaye da kafafuwansu duka daga sanadiyar hatsarin mota. Kin ga kuwa nan kaɗai ya ishi mai hankali ɗaukan darasi, balle kuma sauran cututtuka da ban lissafo ba kamar cutar kuturta, guragu da kuma kurame. Jikin su mum ne sanyi sosai, su duka aka suka yi ta tunatar da juna Allah ta hanyar faɗan maganganun da suka san zai kusanto bawa ga Allah. Daga bisani kuma aka sallamo Aisha daga asibitin saboda ba wani treatment da take buƙata, aka ɗora ta akan magungunan da zai taimaka mata ya ƙara mata ƙwarin idanu. Tun a hanya Suhail ke ta damun su mom da kira, da mom ta labarta mishi halin da ake ciki game da warakar Aisha. Dan doki bidiyo call ya kira ya ce mom ta haɗa shi da Aisha, ta kiya, shi kuma yana ci. Sai da mom ta yi da gaske kana ya haƙura ba tare da ya fasa kiran ba har suka iso gida. Suna isowa gida, tun kafin Daddy ya gama gyara fakin Aisha ta fito daga mota da sauri, ta jingina jikinta a jikin motar tare da harɗe hannayenta tana bin ginin da kallo. Wow, gaskiya na yi missing ɗin abubuwa masu kyau gaba ɗaya, gaskiya ido rahama ne. Wayyo Allah, yana ɗaya daga cikin abin da ya fi mahimmanci a jikin mutum. Dadashe kun more da yawa. Dariya ta kusa ba ma da mom kan kasa jurewa ta yi, sai da ta sabace mata ta wajen Aisha ta dungure mata goshi ta ce, "Kin fiye abin dariya, mu tafi, idan kika biye ta kalle-kalle ba za ki aiwatar da komai ba." Riƙo hannun mom ta yi ta waino idanunta ta ce, "Gaskiya ne mommy, but ya kamata gaba ɗaya yau na ba ma idona abinci saboda na samu sabuwar rayuwa." Tana faɗa ta riƙe ƙugunta da hannu ɗaya ta ce, "Gaskiya dai ina so na ga masoyina Suhail, na matsu na gan shi dan na ga yaya kamannin shi yake, na ga kallon siffar masoyina." Bugu mom ta kai a gadon bayanta ta ce, "Oh, gaskiya kuna da abin dariya, soyayyar ku a jini take, gaba ɗaya ni na kasa gane ma wa ya fi wani son wani." Ta ja ta dai tare da nufar inda Dad yake tsaye, ya harɗa hannun da shi tare da kwanto da kanta saman kafaɗan shi, ta maraice murya ta ce, "Daddy, don Allah ka kai ni na gagari, so nake na ba idanuwa na abinci mai ɗanɗanon da ba su taɓa ci ba." Murmushi ya mata ya ce, "To shi kenan, before mu tafi dole za mu yi yawon zaga gari na nuna miki wasu waje masu mahimmanci da kuma gidan tarihi domin ke ma ki gane wa idonki." Tsallen murna ta sake tare da fadawa jikin da tana murna, ganin haka suka yi murmushi su ma a tare suka shige cikin gidan. Aisha sai kalle-kalle take kamar tana kaito rayuwar da ta yi a ɗan kankanin lokaci cikin gidansu har suka iso ɗakin ta. Mom ta nuna mata abubuwan amfani da bathroom da komai da komai, kana suka fice a gajiye suka koma ɗakinsu. Bayan fitan su mom, Aisha ta hangi wata madaidaiciyar jaka a gefen gadonta, guntun murmushi ta saki da bai kai zuciya ba, ta je wajen jakar ta ɗauko tana buɗewa a hankali har ta gama. Hango wani rantsatsen zobe ta yi yana ɗaukan ido, kallo ɗaya za ka ma zoben ka gano ba irin na talaka ba ne, irin na masu kuɗin nan ne, sai masu kuɗin ma sai an yi da ƙyar su samu irin shi. Jiki ya sanye ta ɗau zoben tana jujjuya shi a hankali, lokaci guda wani tuƙuƙin baƙin ciki ya tokare mata maƙogwaro a inda take jin ta kamar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda tsabar baƙin ciki. Murmushi mai ciwo ta saki tare da bin zoben da kallo, maimakon ta ga tsantsar kyau da ƙyallin zoben. Sannu a hankali ta fara ganin sheƙin zoben na dishashewa a idanunta har ya koma mata baƙi wulik da shi, don har bayan tukunya ya fi zoben kyau da gani. Muryar mom ta jiyo tana kwala mata kira daga waje, saurin mai da zoben tai Ta fito da sauri ta yi wajen Mom. A falo ta tarar da su Mom sun zauna a dining suna cin abinci, don bayan barin su ɗakin Aisha da ya fita ya take away ya kawo musu. Ganin Mom na ji kina kira na, Aisha ta faɗa. Mom bata ce mata komai ba, ta mata nuni da kujera da hannu da ta zauna. Babu musu ta janyo ta zauna. Mom ta turo mata ledar take away ɗaya da na drinks. Duk irin yunwar da take ji sai ta ji totally abincin ya fita mata a rai. Sannan sai ta daure ta ƙirƙiri murmushi, dole ta ce, "Na gode, Mom." Sannan ta ɗau spoon ɗin tana tsikar abincin. Mom na kula da duk wani movement ɗinta da kuma changes ɗin da ta yi mata, amma bata tambaye ta ba, ta bari su ƙara cin abincin. Dad ya fice sallah kasancewar magariba ya gabato. Dad yana fita Mom ta jawo ta tana tambayar ta matsalar ta. Kama kama Aisha ta so mai tana goye mata. Ganin haka Mom ta taɓa baki ta ce, "Idan ya yi tsami maji, daɗi na da gobe saurin zuwa." Ta shigewar ta ɗaki abinta. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu har suka cika wata 2 cif cif. Ana gobe za su koma Najeriya da dai kai su yawon shaƙatawa, komai dai yanda kamar yadda ya yi wa Aisha alkawari. Sai da suka zage ga gidan tarihi, kana suka yi sayayya birjik, washe gari suka ɗauki hanya zuwa gida Najeriya. Tun kafin su hau jirgi Suhail ya bugo musu waya akan suna tafe har suka iso gida Najeriya. Ɓangaren Suhail kuwa wani iri yayi yana gyara wuni ya cir yana gyara kwalliyar shi yayin da ya ba ma Jummai aikin abinci kan su iso. Ƙarfe 5:30 ya daidai da lokacin da Suhail ya ji ƙarar dirin mota. Ai kuwa da sauri ya hanyar waje yana cewa, "Oyoyo baby." Haka kawai ya ji wani irin faɗuwar gaban da bai taɓa ji ba. Ɓangaren Aisha ma hakan ta kasance saboda gabanta ne ke faɗuwa yana dukan goma goma. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.